Sarauniya, akwai abar bauta a kusa da wannan ganuwar. Ki taimaka ki ziyarce ta domin samun kariya ga Yarima. Za ki samu tabarrakin da za ki sa a kusa da kan Yarima. Idan kika yi hakan, babu wani mummunan sharri da zai ƙara kusantarsa. Ke kuma cakuwa, na yi babban kuskure da na kirawo ki gare ni, da na nemi taimakonki. Kin zama abokiyar adawata.
Ba na son mutuwa Siya, ba kuma na son na tafi na bar ki Siya.
A'a Ram, babu inda za ka tafi ka bar ni kaji, ina tare da kai kaji, ka gani Ram, buɗe idonka.
Ko da me kike ji? Ba za ki taɓa iya dakatar da ni ba. A'a!
To mu yi gasar mana.
Daima. Maganin dakatar da wannan mai yana cikin rubutun sarauta, amma samsam ba mu san inda yake ba.
Ni na sani, na sani, amma ba zan iya cewa ga inda yake ba.
Eh.
Ba za mu iya zama mu zuba wa Yarima ido yana cikin wannan halin ba. Baya cikin nan, amma na san da yana wani gurin.
Ki daure Daima, menene yake daminki? Me kike yi haka?
Ah, ina cikin ruɗani ne. Ban taɓa yin tunanin waccan mayya za ta kai wa Yarima hari. Tabbas na aikata wani kuskuren.
Daima, dole ne mu kasance cikin kwanciyar hankali don taimakawa Ram. Shi ne kaɗai nake kallo a matsayin jikana. Dole ne mu yi addu'a ga abin bauta don ta cece shi ta kuma warkar da rayuwarsa.
Ram? Ram, ka kalle ni, ka gani, kalle ni ka ji mana. Ram, ka kalle ni! Ba zan taɓa bari Ram ya bar ni a lokacin da ya kamata ba. Ba zan bari hakan ya faru ba yanzu. Za ki iya yin duk abin da kike so a kaina, amma ki sani tabbas ba zan taɓa bari rayuwar mijina ta tafi ba.
Ta yaya wannan mummunan matar Siya zan kashe ta? Yaya ma za a yi ta ɗaga min murya? Ina ji ma kamar in je in shaƙe ta.
Ki yi haƙuri, mama.
Me?
A cikin wannan wasan, ba za ka iya fitar da sarki ta hanyar kama sarauniya ba. Wasu suna so su kashe sarki, yayin da wasu kuma suke so su cece shi. Dole ne mu jira mu ga yadda makomar Ram za ta kasance.
Wannan shine babbancin tsakanin ke da kuma ni. Ke asararriya, yanzu kuma wa zai iya ceton Ranasa?
Kuma ta yaya ma na manta cewa dufata shine raunin cakuwa? Idan na yanke kan cakuwa da dufata ta, za ta rasa duka ikonta, sannan raunukan Ranasa duka za su warke.
Dama? Kaka! Kaka! Kalli, raunukan Ram suna warkewa. Amma me yasa Ram baya buɗe idonsa? Ram?
Ranasa yana da matuƙar mahimmanci a gare ni, kuma na jefa rayuwarsa a cikin haɗari a yau. Na yi yaƙi da duk duniya don ceto shi daga dukkan matsaloli, amma a yau gashi na saka shi a haɗari. Na yi babban kuskure saboda na amince da cakwa ta hanyar neman taimakon tsohuwar maƙiyata cakuwa. Ranasa, ni sam ban cancanta a gare ka ba, kuma yanzu na rasa dukan ƙarfin gwiwa na Ranasa. Ba ni da idon da zan iya zuwa in fuskance ka. Amma a yanzu Ranasa ni Mohini ina neman yafiyarka. Ka yafe min, ka yafe min, ka yafe min. Ka taimaka ka yafe min.
Mohini, ina za ki tafi ne? Ki taimaka ki dawo. Ya kamata dole sai na bar nan gurin. Ba zan iya zama ba, amma dole zan dawo. Zan koya wa kowa darasi a nan gidan. Idan har na dawo, ba zan taɓa tafiya hannuna haka ba. Na rantse!
Daima? Na ɗan fita. Ban sani ba.
Ai na daɗe ina tunanin ke ce mayyar. Ke mayya, kin san cewa motsinki yana kan idanuwa na a koda yaushe? Na daɗe ina da shakku a kanki. Gashi tunanina ya zama gaskiya. Kalle ki! Ina da dama a kanki.
Eh, haka ne, ni maiya ce, kin gani? Ke tsohuwar mata, ni ce maiya! Ni ce mai yadda kike ƙoƙarin nemowa a tsawon lokaci masu yawa! Za ki iya ce mun maiya. Ni ce mai yadda take jiran rana sa tsawon shekaru 500, tsohuwa. Ni ce mayyar da ta kawo tsoro da duka ahalin gidan sarauta, na hana su samun nutsuwa. Ki tashi ke mummunan mata, ki duk abin da kike so. Zan ci gaba da kasancewa a nan. Kina ji, tsohuwa, kina kallo na? La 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 la, tsohuwa. Ta yaya za ki manta da cewa ke shakitiriya ce? Ba za ki iya yi wa wasu ƙwace ba. Dole ne ki fuskanci abokin adawanki. Ki yi amfani da wannan zanen na tsawon shekaru don gudanar da fuja. Amma a yau, Ba zai taimake ki ba don ki kawo min hari ta baya. Wannan mashin naki zai iya cutar da ni ne kawai idan har kika cika min shi a ƙirji ba ta baya ba. Saboda haka ki sake shirin ki, ki kawo min hari ta gaba ba ta baya ba. Ina fatan kin fahimta.
Su jaruman yaƙi suna a filin daga ne, ba irin ki wannan mayyar ba. Kin kasance a ƙarƙashin kulawata ne na tsawon shekara da shekaru. Na san yaya zan yi da ke.
Na gaji da wannan gishirin naki da kike shafan idan kika kuskura kika sake ko?
Ke maiya, kin saba da kashe mutane da kuma yaudara, amma haƙiƙa kin kasance kina son shugaban ƙabilar Sisodiya, Sarki Rana Banu Furtap. Wannan shine dalilin da ya sa nake girmama ki. Amma yau, da rauninki ya juye zuwa ga jikansa, Yarima Ram, ke, kina ta bibiyarsa ya tabbatar da maiya ce, kuma abokiyar gaba. Baki damu da kowa ba sai kanki, har ma shira na san.
Na yi babban kuskure na neman taimakon cakuwa, amma hakan ya amfane ni a yanzu. Wannan mummunan matan tana jin tsoron cewa zan cutar da Ranasa. Ba ni da sabo, na canja ga baki ɗaya. Kina tunanin ni na kai hari ga Ranasa? Ke kina tunanin zan iya kashe Ranasa ne wai ke? To, zan kashe shi, tsohuwa? Eh, ina so in kashe Ranasa. Saboda ina son samun ƙaunarsa, kuma na yanke shawarar zama da shi tare har abada. Kuma idan ba zan iya samunsa ba, to ba zan bar kowa ya mallake shi ba. Tsohuwa, ki sanar mun, shin kina so ki kare shi ne daga gare ni? To ya zama dole ki mun wani abu? Dole sai kin yarda da yarjejeniyata, ko kuma na kashe shi. Ki yi abu guda ɗaya. Ki share min cikas ɗin da yake kan hanyata. Idan kina son ceto Yarima wanda aka fi sani da Ranasa, ki kashe wacce matar. Ki kashe sarauniya. Kin ji abin da na faɗa miki?
Mohini! Kin faɗa yanzu, kada ki sake cewa komai. In ba haka ba na zaro harshenki na yadda shi a ƙasa.
To ki yi wani abu domin shirye-shiryen ganin mutuwar Ranasa. Domin ni ba zan iya ganin shi tare da wata matan ba.
Idan na kasance tsoro da barazana a gare ki, yanzu na riga da na san na mutu, amma ina so in sanar da ke wani abu, ba za ki taɓa iya kashe shi ba. Kin ji masa raunuka, amma duk da haka ya yi nasarar dawowa cikin garin Baharamga.
Dama kin daɗe kina ta yunƙurin hakan, kina ta shirinki na tsawon lokaci.
Kin yi gaskiya, na ƙaunace shi ne, ba wai rayuwarsa ba. Ina so na tuna masa ne da rayuwarsa ta baya, kin gane? Ina so na cika alkawarin da muka yi wa junanmu ni da shi. Ina so in kammala labarin soyayyarmu da ba a kammala ba. Amma waccan matan ta lalata min shirye-shirye na tare da ƙoƙarin da na yi gabaki ɗaya. Ta ɗauke min Ranasa daga gare ni. Kuma muddin wannan matan ta kasance a tsakanina da Ranasa, to ba zan taɓa iya kasancewa a tare da shi ba, kuma ba zai tuna soyayyarmu ba. Don haka ko waccan matar ko Yarima dole ɗaya ya mutu. Kuma idan ba zan iya samun shi ba, to ita ma ba za ta mallake shi ba. Zan kashe shi, bayan mutuwarsa za mu haɗu a tare da juna. Zai zo ya same ni, mu haɗe mu yi soyayyarmu. Ni ce da nasara. Yaya kika ga shirina?
Siya!
Na gode abin bauta ka da a cikin lafiyarka.
Siya, kina lafiya?
Ram? Yaro na? Na gode wa abin bauta kana cikin ƙoshin lafiya. Cikin ikon abin bauta raunin da kaji ya warke.
Ba na ji rauni ba?
Eh Ram, amma kuma yanzu duk raunin da ka ji ga baki ɗaya ya warke ko kaka?
Wace ce waccan matar wacce ta yi kama da Siya? Ta tsare ni kuma ta yi ƙoƙarin kashe ki. Siya ta kulle ki a cikin akwati kuma ta sa hayaƙi a ciki.
Ram, Ram, me kake ƙoƙarin cewa ne?
Eh kaka, na tabbata wannan ita ce mai sihirin, abin ya bambanta da komai. Ina Daima? A kira ta, za ta amsa min tambayoyina. A kira Daima. Daima!
Ram!
Daima! Daima!
Ram!
Daima!
Ram, ka saurara, ya kamata ka je ka huta. A yanzu ka tashi daga ciwo ne, ni zan je in kira Daima, ka ji?
A'a Siya, ina son na yi magana da Daima yanzu yanzun nan. Siya, me yasa ba za ki fahimta ba? Wannan mata ta yi ƙoƙarin kashe ki Siya. Siya, ba zan ƙara jura hakan ba. Daima ce kawai za ta iya amsa min tambayoyina. Daima!
Ram! Ram! Ka dakata mana!
Na sani sarai za ki iya sadaukar da rayuwarki ma don tabbatar da cewa kin kare Yarima.
Ke tsohuwa, bari na tunatar da ke cewa ni mai ya ce. Hakan yana nuni da kin rasa hankalinki yayin da kika tsufa. Ba zan iya kashe Ranasa ba, amma haƙiƙa zan iya kashe mijin wacce matar. Kin gane tsohuwa? Dube ki! Abin da nake so kawai shine Ranasa. Kuma zan iya kashe shi domin na samu ƙaunarsa, kin ji ko? Ba zan yi jinkirin hakan ba.
Na san na tsufa amma har yanzu ina da hankali, kin gane? Ba za ki taɓa yaudara ta ba, ki sa wai na kashe sarauniya ba.
Kada ki kashe ta, bani da damuwa. Zan kashe Yarima kawai kuma mu haɗu da Ranasa na har abada.
Kada ki manta cewa a cikin wannan wasan zan yi nasara duk yanda ya kasance.
Kin kasance a koda yaushe mayaudariya ce ke, kuma har yanzu ma hakan kike. Na kwashe tsawon shekaru 150 ina cikin wannan fadar har yanzu. A da ban tabbatar da gaskiya kewace ce ba, eh? Amma yanzu zan bayyana kewace ce a gaban iyalan gidan da kuma gaba ɗaya mutanen cikin garin nan, kina ji na?
Ki kasance cikin shiri domin fuskantar sakamakon wautarki.
Daima, ina kika je? Ki tsaya a nan, ina nan zuwa gurinki.
Yarima! Yarima! Ram! Sarauniya! Sarauniya! Ta yaya hakan ya faru? Sarauniya, ki tashi! Ki buɗe idonki, sarauniya! Yarima! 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 Me yasa hakan ya faru ne? Yarima! Yarima! A'a! A'a! Sarauniya, ki kira likita, ki yi sauri! Menene haka yake faruwa da mu ne? Sarauniya, wai me kika tsaya jira ne? Ki je ki kira likita na ce!
Ke tsohuwa, kina yin tunani ba daidai ba a wani lokutan. Kowane lokaci, kina shan yaudara daga Marik Maricika.
Ah! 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 Ah!
Idan kina damuwa sosai game da rayuwar sarauniya, ba za ki iya kare ta ba, bare ki kare kanki. Tsoronki zai haifar da lalacewa masarautar Behramga tare da iyalan cikinta. Idan ba kya son hakan ya faru tsohuwa, ina mai baki shawarar ki kashe ta. Barka tsohuwa! Ina mai baki shawarar da ki kashe sarauniya mu shafa babin nan.
Don ba haka ba kuma wannan abin da na sa kika gani na kashe Yarima zai zama gaskiya. Sannan na tabbatar da ya faru. Domin wancan gwajin da na yi miki zai iya faruwa, tsohuwa. He! Ke tsohuwa, idan baki saurare ni ba, wannan shine abin da zai faru, ki kalli can. Hukunci yana hannunki a yanzu. Za ku yi haɗaka da mutum huɗu don taimakon sarauniya. Ku kuma za ku haɗa kai da sarauniya domin ceton mutum huɗu. Sarauniya mutum ce ta al'ada, amma sarakuna su ne ahalin Beheramga. Su ne ahalin sarauta. Na san da cewan kin yi wa ahalin nan alkawarin za ki kare su. Ke tsohuwa, ya kamata ki yi tunani akan hakan. Lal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 a. Tsohuwa. A yayin da kike ƙoƙarin kare waccan matar, za ki iya saka ahalin cikin gidan sarauta a haɗari, sannan ki kawo ƙarshen su. Kuma iyali ne da suka kasance masu aminci a gare ki.
Yarima! Yarima! Kana cikin ƙoshin lafiya? Kana lafiya?
Ina lafiya, Daima. Daima, ba kin gaya min cewa za mu kasance cikin tsaro ba idan muka babbe haramga? To menene wannan?
Ram, wannan ba lokaci ne na wa'annan tambayoyin ba. Ya kamata ka shiga ciki, kana buƙatar hutu.
Ba zan jinkirta wannan tattaunawa ba, Siya. Ina son sani nan take, Daima. Daima, menene wannan? Waccan matar wace ce? Me yasa take kama da Siya? Dole ne ki gaya min gaskiya a yau. Daima, ki gaya min gaskiya. Daima, wace ce waccan matar? Wace ce take ƙiyayya da Siya har ta kulle ta a cikin akwatin gilashi? Har ta yi ƙoƙarin kashe ta. Daima, ki taimaka ki faɗa min. Wace ce ita? Ki taimaka ki gaya min. Ina so ki faɗa min, Daima.
Ta ita ce mayar! Kuma sannan wannan mayar ba wata bace.
Maya? Me kike cewa ne, Daima?
Kika ce mayya tana son cutar da ahalan gidan sarauta? Daima ita ce mayyar da take yin yawo a Baharamga? Sarauniya? Idan mayyan na neman jinin wani, za ta iya kashe shi ba tare da sanin waye shi ba. Haka na ji ana yawan faɗa, sarauniya. Faɗa min Daima, shin kin san mayyar? Ina tsoro. Idan kika furta wani abu a kaina, to zan kashe Yarima. Zan kashe duka iyalan gidan sarauta. Zan kashe su duka ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu zaɓi ya rage naki. Za ki fallasa ni ko kuma za ki cece su? Shin muguwa tana tare da mu ne, Daima?
Faɗa mana gaskiya, Daima.
Abin da nake so shine ruhin Ranasa. Idan har baki kashe sarauniya ba, ni kuwa zan ɗauki ruhin Ranasa na tafi da shi daga nan gurin.